Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Danna subscribe kana ku latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Baƙon lamari kashi na 7. Zama ya yi a gabanta ya tsira mata idanu cike da tausayawa. A cikin lokaci ƙalilan har ta rame. Hannunta ya kamo ya haɗe a tafin hannun su wuri ɗaya ya riƙe gam. A hankali ta buɗe idanu tare da zubewa a kansa. Murmushi ta sakar mishi, ya maida mata da martani. Ta yunƙura za ta tashi zaune, ya yi hanzarin kama ta. Na gode Abban Salima. Kin wuce yi min godiya Aishatu. Abba, ina kwana? Lafiya lau Salima ɗiyar Ummi Aishatu. Murmushi ta yi cikin sosa hanci ta ce, ai muna cin ka tara Abba, tun da jiya ka gudu ka bar mun Ummi. Dafe goshinsa ya cike da jin kunyar abin da ya aikata jiya. Oya, taho ki wuce gida. Baby na tana can ita kaɗai, kada ta tashi ta soma kukan nan nata na fama. Oh ummin mu, har da ma korata kike yi ko? Harara ta cilla mata, ta ko soma dariya cikin laliban abin da za ta ɗauka. Ta matso gaban Ummi ta sakarwa cheek nata peck, sannan ta dubi Abba cike da girmamawa ta ce, zan wuce Abba, please ka zauna tare da ita. Ko da Ummu ta zo kada ka sake binta, domin Ummi ta fi ta buƙatar ka fiye da ita. Insha Allah ina miƙa Lil Ayusha school zan dawo. Hannunta ya riƙo still cike da jin kunya ya ce, Salima Ummi, tafi abinki kuma ki zauna ki huta zuwa bayan sallar azahar sai ki dawo. Ba inda zani, ina nan tare da umminku. Thank you Abba, amma zan haɗo breakfast ai. No, ki yi kwanciyar ki ki huta, Barira za ta kawo. Za ta sake magana kenan Bashir ya shigo ɗauke da kayan abinci, Dada biye da shi. Duk suka gaishe da Dada cikin girmamawa, sannan Dadar ta matsa ta dafa kafaɗar Ummi. Sannu kin ji Aishatu, Allah ya ƙara tsarewa ya kuma sauke ki lafiya. Amin suka amsa. Bashir, ku tafi gida kai da Salima, don Allah ku huta zuwa anjima sai ku dawo, wataƙila kuma kafin ku dawo an yi discharging namu. Tam Abba, sai anjima. Ummi, mu yini lafiya. Dada, ki jira ni har sai na dawo in maida ki gida. Bashir ke yin magana tare da jan hannun Salima suka fice. Wata nurse ce ta shigo ta taimaka wa Ummi ta yi wanka ta shirya, sannan Abba ya haɗa mata tea. Bayan ta kammala shan magani sai ta kwanta ta yi lamo kamar mai barci. Nan ko duk tunanin Abu Sufyan ne ya bi ya dame ta, musamman ganin da ta yi tunda ta farka ba wanda ya yi mata zancensa. Hira ne yake gudana tsakanin Dada da Abba akan yadda yake samun ci gaba bisa harkokinsa. Daga nan suka gangaro maganar bikin Salima. Dada, ni fa gabaki ɗaya yaron nan Jabir da ke neman Salima sam bai kwanta min a rai ba. Ina ganin maida musu da kuɗinsu za a yi. In ya so sai na haɗa ta da Bashir, don dama na jima da wannan burin a raina. A'a yaron malam, ba za a yi haka ba. Da a sami matsala daga gare mu, ai gara ya fito daga wurinsu. Haka kawai dan kana son abu sai ka munafunci mutane. To wai ma su yaran sun ce maka suna son juna ne da za ka ƙirƙiri wannan al'amarin da rana tsaka? Ganin Dada ta sai ya kwantar da kansa cikin kalami mai taushi yake cewa, afuwan dadana, na bar zancen, Allah ya tabbatar da alkhairinsa ciki. Amin, yanzu na ji batu. Ran Ummi ya yi mugun ɓaci ganin ba abin da ya dame su sai zancen bikin ɗiyarsu suke yi, ita ko nata tilon ɗan ko oho. Hawaye ne ya soma sauko mata, tana jin zafi da ƙirjinta ya soma, amma ta kasa daina kukan wanda ta hana masa sautinsa fitowa fili. Cikin haka barci ya yi gaba da ita, wanda mafarkan Abu Sufyan ya kanainaye shi. Wannan kenan. Tunda Umma ta samu barci ya ɗauke ta bayan sallar subahi, ba ita ta farka ba sai misalin 11 na rana. A gurguje ta shirya, ko tsayawa karyawa ba ta yi ba, ta fice zuwa asibiti cike da fatan ganin Ummi cikin mawuyacin hali. Ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba sadda ta yi arba da Ummi cikin annashuwa, ga dangi nan kewaye da ita sai labarin raha ake yi duk don samuwar walwalan Ummi. Gefen gadon ta ƙarasa ta zauna bayan an gama gaisawa da juna. Cikin murmushi ta dubi Ummi ta yi ƙasa da murya yadda ba wanda zai jiyo me za ta ce sai Ummin kaɗai.
Ummin Abu Sufyan, ya kika ƙara ji? Kafe ta Ummi ta yi da idanu jin ta kira ta da sunan da bata taɓa kiranta da shi ba. Oh sorry, ƙawaliyar roman jaɓa, na tuno amincinmu na baya. Ummin Ambon zan ce, na kira ki da sunan yaron kirki. Dan na abin da ya taso ma Ummi ta yi ta faɗaɗa fara'arta ta maida mata da martani a hankali ita ma. Umman Bashir, kin tashi lafiya? Ya kika ji da rigimar baby na? Lafiya sumul. I wish ba wurinmu ta kwana ba, don sam ta ƙi yarda da ta kwana da mu. Idanu waje take duban ta. I, ɗakin Bashir ta kwana. Ban sani ba ko ya shirya ta zuwa makaranta oho. Ta bata tabbaci. Tari ne ya sarƙe Ummi, duk mutanen ɗakin suka yo kanta. Dada ta dakatar da su bayan tarin ya lafa mata. Ta danƙi hannun Umma ta matse da kyau. Ƙiris ya rage Umma bata saki ihu ba sabida zafin riƙon da ta yi mata. Ta tabbata in dai har Ummi ta kai mintoci 10 riƙe da hannunta, ba makawa za ta iya samun gwabcewan ƙashi ko targaɗe. Ya haka dai Aishatu, sake ni mana, ta yi furucin cikin ɗaga murya. Zauna mu yi hira ‘yar uwa, Ummi ta faɗa cikin yalwatacciyar murmushi. Haba Barira, ta ya ‘yar uwanki tana cewa ki zauna kina ƙi? Ai ina ganin ciwo da lafiya duk na Allah. Ke ma yanzu sai ki ga kin zamo komi sai an yi miki, balle Aishatu da take iya yi wa kanta komi. Dada ce take yi wa Umma sharhi. Zama ta yi tana tsinewa wannan mugun misalin na Dada. Umman Bashir, ki tabbatar in har Bello ya lalata min ɗiya, wallahi kotu za ta raba mu, don sai na ga ya yi gidan yari na shekara 25, lokacin insha Allah ɗiyata ta zama lauya. Aishatu, baki da hankali ne ko dai ciwon naki ya taɓa miki ƙwaƙwalwa ne? Oho, ni dai na faɗa miki, kuma Allah ya yi min tsari da taɓin hankali. Aisha, zan fa baki mamaki. Barira, ai zuwa yanzu ban ga mamakin da zaki bani da zai ɗaga min hankali ba. Ki sani a yau kuma yanzu yanzun nan na gano bakin zaren dalilin koran Abu Sufyan daga gida, amma ki rubuta a ranki ki ajiye, ko ana mazuru ana shaho, Abu Sufyan zai dawo kuma cike da nasarori, domin na yi imani addu'ata a gare sa karɓaɓɓiya ce. Relax Aishatu, ba a son mai laluranki da yawan magana mai ƙarfi, don haka ba zan biye miki ba, sai an jima. Ganin isowar Abba ne ya sa Umma canja topic ɗin, don dama duka maganganun da suke yi ba mai jiyo su sai su kaɗai, amma dan iya makirci sai ta buɗe murya yadda kowa zai jiyo kalamanta na ƙarshe. Me haka Aisha? Ta ya mutum zai zo duba ki ki soma ci masa mutunci har da koransa? Ba fa na son fitina, kin ji ni ko? Abba ne ya yi maganan cikin faɗa kuma hankalinsa duk na kan Umma. Mamaki ne ya kashe mutanen wurin, don su ba su ga abin da Ummi ta yi wa Umma ba da Abba zai soma yi mata faɗa a cikin mutane. Rintsa idanunta Ummi ta yi tana ambaton sunar Allah. Kai yaron malam, ba na son sashenci, meye kake yi haka kamar wani sallamamme? To yi maza ka gyara kalamanka tun ban ɓata maka rai ba. Dada ta daka masa tsawa. Kallon mutanen da ke ɗakin yayi, duk suka miƙe suna yi wa Ummi sallama tare da yi mata addu'an samun sauƙi. Cike da fara'a ta yi ta amsawa, Dada na taya ta. Ganin haka sai Umma ta fice ba tare da kowa ya lura ba. Faɗa sosai Dada ta rufe shi da shi, sai lokacin ya san bai kyauta ba, gabaki ɗaya jinsa yake yi wani daban daga jiya zuwa yau, ya rasa gane kansa. Ayya Dada, ki bar shi haka mana, ina ganin akan gaskiyarsa yake dubi da jin kalaman Umman Bashir. To don Allah ki yi haƙuri, komi ya wuce, Allah ya ƙara mana haƙuri. Amin Aishatu, amin. Allah ya yi miki albarka tare da zuri'arki. Amin Dadana, tare da na dukkan musulmi. Amin. Zan koma gida, don Allah ka kula da ita, banda faɗan nan mara tushe. Insha Allah Dada, ba zan sake ba. Aha, madalla, don hakan shi ya fi. Tana ficewa Abba ya dawo gefen gadon ya zauna. Murmushi ta sakar masa cikin ɗage gira ta ce, ya dai yaron malam? Bakinta ya bige cikin wasa suka murmusa a tare. Please Abban Salima, kira min Yaya Ishak in ji ko Abu ya iso? Shiru yayi yana nanata kalmar Abu. Zuwa can ya fiddo waya yayi dialing number. Daɗi ne ya cika ta ganin ta kira sunar Abu Sufyan bai shiga mugun halin da yake shiga ba. Ya ƙi tafiya, wataƙila sai zuwa anjima sai na kuma nema miki shi. To, Allah ya kai mu, amin. Fita na Salima ta kira ni take sanar min wai ashe Ayusha a ɗakin ki ta kwana ita kaɗai. Wai ko sai da ta isa gida har ta tashi ta shirya tana shan tea ta same ta. Cike da mamaki Ummi take dubarsa kamar ta sanar da shi abin da Umma ta ce da ita akan inda Aisha ta kwana, amma sai ta share saboda ba ta son gutsiri tsoma. Wannan kenan. Umma gidan hatsabibin malaminta ta nufa, ya kuma ƙara zafin aikinsa akan na da, sannan ta dawo gida cike da baƙin cikin kalaman Ummi akan Bello. Kwanakin Ummi 3 aka sallame ta ta dawo gida. Bashir, Bello da Salima suka ci gaba da bata kulawa na musamman. Abba da Umma kuwa sun koma mata wasu kalan halittu masu ɗauke da baƙin lamura, saboda tunda ta dawo Abba ya rage zuwa gare ta. Kullum yana wurin Umma, yayin da Umman kuma ta yi ta ƙirƙirar abin da zai ɗaga wa Ummi hankali. Fahimtar hakan da Ummi ta yi ne sai ta janye jikinta daga gare su, ta duƙufa addu'an Allah ya yi wa ɗanta albarka a duk inda yake. Bikin Salima ne ya matso don kwanaki 4 ya rage, dalilin da ya sanya Salima ba ta cika samun lokaci ba, amma duk da haka ba ta fasa kula da Ummi ba. Lamarin da ke ƙona wa Umma rai kenan, gashi ba ta son Salima ta gane kaidin da take ƙullawa gudun kada ta tona mata asiri. An yi biki an watse lafiya, amarya ta tare gidan mijinta cike da kewar Ummi tare da ummanta. Bashir ya koma bakin aikinsa, Bello ya koma school, Abba ma bai cika zama ba yanzu, ba shi can ƙasar ba shi can, duk ya koma busy. Zaman gidan ya koma daga Umma sai Ummi tare da Lil Ayusha, wacce ita ma yini take yi a school, sai 5:30 takan dawo gida. Dama Dada bata cika zuwa gidan nasu ba, su ne dai sukan je tare da yaransu, sai kuma yanzu zuwa gidan ya fice mata a rai. Takan dai kira Ummi ta ji lafiyar jikinta. Wannan damar Umma ta samu ta yi ta fito da hanyoyin da za ta sanya Ummi cikin ɓacin rai duk don ciwon zuciyarta ya motsa. Tunda Ummi ta gano manufarta sai ta ɗaura ɗamarar halin ko in kula da dukkan take-taken iskancinta. Sosai ta kama kanta, ba abin da ta sa a gaba sai yi wa Abu Sufyan addu'a, sannan a gefe ɗaya kuma tana shirin zuwa garin Maraɗi kamar yadda ta alƙawarta ma Abu Sufyan ɗin. Ana saura kwanaki 2 tafiyar ta Abba ya dawo daga Morocco wurin kafa reshen kamfaninsa na sarrafa kayan abinci. Bayan ya huta suna kwance don ita ce da girki, sai take sanar da shi tafiyar da take son yi jibi. Ai kam take ya tashi zaune, ba inda za ki je, in kuma kin dage akan sai kin je lalle za mu iya samun mugun saɓani. Ina jin dai wataƙila zan iya amince miki in Allah ya sauke ki lafiya, shi ma ɗin ban yi miki alƙawari ba. Yana gama faɗar haka ya juya mata baya. A yadda take jin zuciyarta na harbawa ne yasa ta yi gaggawan soma ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin amincin Allah bugun numfashinta ya dawo normal. Har cikin ranta ta so barin masa ɗakin, amma da ta tuna darajar aure sai ta koma ta kwanta tare da rungume shi ta baya. Sosai saukowanta ya yi masa daɗi. Hakanan kawai ya ji baya son tafiyar nata, duk da ya san ya shiga hakkinta, amma zuciyarsa cike take da raunin da ba za ta taɓa amincewa da tafiyar nata ba. Ko da ranar tafiyan ta zo, sam bata sake tuntuɓarsa ba, harkokinta ta ci gaba da yi hankali kwance, inda Allah ya taimake ta Ummi bata san da tafiyar ba. Lalle ta san da sai ta bi hanyar wannan damar ta nemi dasa mata ɓacin rai. Lamuran mutanen gidan fa ya soma shan ƙarfin Ummi na halin ko in kula da suke yi da maganar Abu Sufyan. Abin bai sake jefa Ummi cikin mamaki ba sai da birthday date ɗin Abu Sufyan ya yi ta ga ba wanda ya kula. A ranar ta kuma tabbatarwa da kanta Abu Sufyan ya tafi kenan, tun da gashi har kowa ya manta da shi. Ranar Ummi ta yi kuka, kukan da bata taɓa yin irinsa ba. Tuni zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ga matsalar rainon ciki shi ma ya taso ta gaba, kuma Ayusha ta sanya ta a gaba tana kuka. Cike da ƙarfin hali take shafar kanta alamun rarrashi, amma yarinyar ta ƙi saurarawa. A haka Abba ya shigo ya same su ba tare da ya dubi halin da Ummi ke ciki ba, ya rufe ta da faɗa wanda ya janyo hankalin Umma ta shigo ganin ƙwam. Aishatu, kin sanja, wallahi kin sanja. In banda kin sanja, ta ya zaki sanya yarinya a gaba kina kuka? Sai da Abba ya furta hakan sannan ta shafo fuskanta, ta ji ta jiƙe da hawaye, kallonsa ta yi. Abban Salima, don Allah ka fice min a ɗaki, domin zuwarka ba alkhairi ba ne a gare ni. Ni ne kike kora a ɗakin ki, Aishatu? Kau da kai ta yi gefe tana jan istighfari cikin ranta. Ba a son ranta ta yi masa furucin ba. Ɓacin rai ne ganin ya rufe ta da faɗa mara tushe. Ka yi haƙuri, Abban Salima, ta yi furucin a hankali. Zama ya yi gefen Ayusha ya janyo ta jikinsa yana cewa, Aishatu, babu kyau barin maraya yana kuka, shi ya sanya na yi miki faɗa. Ni ma ki yi haƙuri, wallahi ina cikin matsala sosai, nake buƙatar addu'anki. Allah ya warware mana, Abban Salima. Amin. Umma ta ja tsaki da ƙarfi ta fice tare da buga ƙofa. Da kallo ya bi ƙofar da Umma ta fita sannan ya juyo kan Ummi. Aishatu, wasu baƙin lamura nake gani a tsakanin zamantakewarki da Barira. Ni ma yadda ka gansu to haka na gani. A fusace ya miƙe, Ummi na kiransa amma bai saurare ta ba. Kun fi kusa abin da ko ka je ba komi za ka iya ba, burgan dai duk a gabana ne. Ta ce hakan cikin ranta, amma a zahiri sai ta murmusa ta dubi Ayusha. Baby na, yanzu fa kin girma, ya kamata ki daina irin wannan kukan banzan. Ko so kike in ƙanwarki ta zo ta raina ki ganin kina kuka? A'a Ummi, na daina kuka, kuma ina kuka ne don na tuno Yaya Abu. Shiru Ummi ta yi tana kallon ta. Jiya a barci na, na gansa muna hira, wai har yayi mata da yawa, duk sun kewaye shi, ni kuma sai suka yi ta bani haushi. Na ji kamar in yi kuka amma ban yi ba, shine yanzu kawai kukan ya zo min. Nazarin mafarkin yarinyar Ummi ta soma yi. Anya Abu ya isa Maraɗin nan kuwa? In ya isa, ya za a ce har tsawon kwanakin nan bai kira ni ba? Shi ma ya Ishak bai tuntuɓe ni ba. Gashi ko na neme shi baya tafiya. Ummi, wai don Allah yarinya kamata za a iya yi mata aure? Tambayar Lili Ayusha ya dawo da ita duniyar tunanin da ta afka. Sosai kuwa baby na, musamman in ta taso a jinsin Fulani mazauna daji, domin su tun suna jarirai ake yi masu miji, idan sun taso sai a yi musu aure, wasu shekaru 10, wasu 12, wasu har fiye da hakan duk ana yi musu. To ai ni shekaru na 7.5, da ma a ce na kai 10 ne sai in ce a yi min aure da Yaya Abu ko Yaya Bashir. Sosai maganan ya sanya Ummi dariya, ita ma Ayusha dariya ta sanya har da kwanciya a ƙasa. Sallamar Salima ne ya katse musu nishaɗin da suke ciki. Zama ta yi gefen Ummi ta fashe da kuka tana faɗin, Ummi, ashe da gaskiya Abba da ya ce Jabir bai yi masa kama da mutanen kirki ba. Me ya faru kuma? Ɗan iska ne mai safarar mata don zuwa karuwanci ƙasashen waje. Har da ni a wannan karon aka tsara za a tura, amma sai ya ce min honeymoon za mu je UK. Yanzun nan na kama sa yana waya da abokinsa a asirce yadda tafiyan zai wakana. Bai san na jiyo sa ba, kuma sannan bai taɓa kwanciyar aure da ni ba. Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Salati Ummu ta sanya, Little Ayusha na taya ta kamar wacce ta san kan zancen da ake yi. Ɗan iska kuma, Little Ayusha ta furta cikin kame haɓa. Cike da mamaki suke sauke dubansu kanta, yayin da ita kuma ta fice da gudu tana ƙwallawa Umma kira. Wannan kenan. Rayuwa mai cike da ‘'yanci Abu Sufyan ke gabatarwa a rigan Arɗo Jume. Duk ‘'yan adawarsa yanzu sun zamo abokanansa sabida huɗubar da Arɗo ya yi musu mai cike da ilmantarwa. Har yanzu Maryama Bata san an yi mata aure ba. Abin da dai ta lura da shi kawai, baƙonsu yana bata kulawa sosai, kuma ya hana ta fita ko ina sai in har tare da shi za ta fita. Yakan bi Baffa kiwo, wata rana kuma ya zauna tare da Maryama, inda yake koya mata karatun boko, musamman harshen Nasara, don shi ta ce take son iyawa. Sai gashi cikin hukuncin Allah ta soma fahimta sosai saboda tana da kaifin basira. Maryama tana ɗebe masa kewar Little Ayushansa. Ainun yana jin yanayin jikinsu, tafiyarsu, maganarsu, kai hatta da fuskansu kama suke yi masa. Shi yasa ranar farko da ya ganta ya kira ta da sunar Ayusha. Yana son zama bakin ƙoramar nan da ke dab da dajin da ya fito, sai dai duk in ya je wurin sai ya ji kamar ana kiran sunansa. Haka yakan ji tsoro na kama shi yayin da Maryama takan sake a wurin ta yi ta karatu fiye da in suna a gida ne. Yau farauta ya bi su Buba ba tare da sanin Baffa ba, domin ya hana shi shiga dajin sam. Sai bayan sun wuce Maryama take sanar mishi. Ai kuwa cikin gaggawa ya bi bayansu domin kaucewa yin nisansa, wanda in hakan ta faru komai zai iya faruwa, ciki kuwa har da ɓacewarsa, don bai san kan dajikan ba. Baffa na soma shiga dajin ya hango su Buba a guje suna faɗin, "Baƙin dokin nan ne ya dawo Baffa, ka yi ta kanka." Ina Abu Sufyan? Shine tambayar da ya yi musu. Halilu ne ya amsa, "Ai shi ne a gaba, domin shi ya soma ganinsa har ya sanar da mu." A guje Baffa ya afka cikin dajin, baya ko duba yawan shekarunsa da suka soma ja. "Inna lillahi, ina kake ya Abu Sufyan?" Ya furta cikin ƙarfi wanda sai da dajin ya amsa kuwwa. Nausawa ya kuma yi ciki yana ci gaba da ƙwalla masa kira. Alhamdulillah, a nan za mu dakata, sai kuma a shiri na gaba insha Allahu.